Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Tare da mai ba wa gwamna shawara kan harkar raya birane, wato ZUREP. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa.
Yawa.
Ranka ya daɗe, me ya jawo hankalinka na fara ɓalla allunan siyasa, wato billboards, la'akari da cewa kuma fa kalar siyasar ku kenan ta saka billboards?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Anas Abdullahi Tsofar Kasuwa Ƙauran Namoda, wanda aka fi sani da AA Ƙaura. Kamar tambayar da kai mun, babu signboard ɗin da muka bugi. Kuma babu wani wuri inda muka je, ko jam'iyyar adawa ko jam'iyyar APC, muka bi signboard ɗinta. Duk inda ka gan mu, mun je ne mun ba da quick notice wanda dokar ZUREP ta ba da dama. Duk ofis ɗin da a commercial wanda bai shahi harkar ofis na siyasa ba, to ZUREP tana da tata doka da matakin da ya kamata ta ɗauka.
Yanzu kenan.
Ina zuwa, mun zagaya, mun je duk ofis ɗin da ka gamu, roundabout, mun zagaye roundabout da duk hilin gwamnati inda 'yan kasuwa da waɗanda suke sai da kayayyaki suka tara hanya, suka ci haƙƙin mutane. Mun ba su notice na su janye kayansu daga wurin, kuma su tabbatar da an samu inda jama'a za su yi walwala, saboda wajen gwamnati ne. Sannan mun bi roundabout. Roundabout is under ZUREP, tana ƙarƙashin ZUREP. Duk wanda ya laƙa poster kan roundabout, za mu ɗauki mataki, za mu ɗauki matakai wanda dokar ZUREP ta bayar. Duk wanda ya laƙa ta, in dai da poster hoto ne an ka laƙa ta, to shi za mu yi cajin, kuma shi za mu gayyata, kuma duk abin da doka ta ce za mu yi aiki da ita, kuma za mu yi aiki da ita. Sannan jam'iyyar adawa, jam'iyyar APC a Zamfara State, na yi press conference jiya, guda ce, ba wata jam'iyya. Ita do abin da uwar jam'iyya ta sani, mai daraja gwamna shine shugabanta na jiha, sannan shugaban jam'iyya shine Tukur ɗan Fulani Mai Katako. So don haka mun ba da notice, duk billboard ɗin da an ka naɗa wanda bai shahi, wanda billboard duk wanda za a naɗa na siyasa, to billboard ne na abin nan na haƙƙin ZUREP. ZUREP adda haƙƙi da billboard. In za ka sa billboard, sai ka zo ZUREP ka biya abin da ya kamata ka biya, sannan ka je ka laƙa. Kuma sai an umurce ZUREP ta baka dama, ta umurce ka da ka je ka yi. Duk billboard ɗin da an kasa is illegal an kasa shi. Sannan kar ka ce wai za mu yi aiki, ba za mu yi aiki da billboard ɗin da an kasa na gwamnati. Ko da doka ta faɗa ga namu, to za mu cire billboard ɗinsu. So therefore kar ka ce wani ofis muke bi ko na wani ko na wani. Idan muka baka quick notice baka cire ba, to doka za ta yi aiki. Idan gidanka ba tsarin da ya kamata ka zo ka ansi license daga ZUREP na cewa za ka gina kaza, muka ɗauko file ɗinka muka ga ba wannan ba ne, to duk matakin da za mu ɗauka, doka ta ba mu dama mu ɗauki matakai kala-kala. To duk wanda ya yi daidai da abin da doka ta ba mu ta ZUREP, za mu gudanar da shi, ba gudu ba tsoro, babu ja da baya.
A ganin cewa zuwa yanzu kun fara iya wasu fastoci a shataletalen da ke wasu shataletale da ke cikin garin Gusau.
Na'am. Na'am.
Amma suna ganin cewa kamar abin ya shafi siyasa.
Na'am.
A yaya za ka tabbatar ma al'umma cewa abin ba da a ɗan adawa?
Ai na gaya maka, nace maka wanga aiki ne wanda ya shafi hukumar ZUREP. Duk inda roundabout take da wani street light is under ZUREP.
To kana nufin ko da hoto ya shafi na gwamna ne?
Ko hoto ya shahi na waye, za mu yi aiki kan shi. Kai ko ma jam'iyyar ce wadda a APC wadda ba ta gwamna ba, za mu yi aiki kanta. So what? Gwamnatin da ta wuce ba ta yi abin da take so ba? Mu a tare da gwamnatin da ta wuce, kuma mun sani, so sani. Gwamnatin da ta wuce sun hana kowane irin ɗan jam'iyyar adawa ya sa poster ko sa a jihar Zamfara. Su waɗanda suke ikirari ko suke rubuce-rubuce, kalwa ta san inna, inna ta san kalwa, sun san waye AA Ƙaura, kuma na san su. In course ne na rashin koya an ka yi, mun san shi, ko mu akuwa ko mai iya ce ina zuwa, ka fahimce ni ko? Sannan duk wani billboard da an kasa ko wata poster da an kasa, idan dokar ZUREP ba ta ba da dama a yi ba, zai yi aiki kuma zai yi hukunci, zai yi aiki a kanta.
Ɗazu an gane ka a headquarter jam'iyyar APC ɓangaren a shi.
Na'am.
Me kuka je can?
Jam'iyyar APC guda ce a Zamfara. Babu wani faction da aka gare mu Zamfara. Jam'iyyar APC ta mai daraja gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun ita ce wadda jam'iyyar ƙasa ta sani. Babu wata jam'iyya wadda akwai wadda a ta APC. Don haka ga mun ba su quick notice.
Na su cire symbol, su hente abu na mai logo duk da APC na shagunansu. In suna so su yi APC, su dawo su yi mubaya'a ga mai daraja gwamna, sannan su koma wajen Tukur ɗan Fulani mai katako, saboda shi a shugaban jam'iyya. Sannan duk wani rassa da suka so su buɗe, to za mu ba su dama under APC ta mai daraja gwamna, don doka ita ta bashi ya zama shugabanta. So don haka duk billboard ɗin da an Zamfara sai mun cire shi, saboda ba bisa ka'ida ba, ba su da license, ba takarda ko ta kosai wanda sun ka ansa daga hukumar ZUREP, ta sunan cewa mun yi bincike, ta sunan cewa ai sun anshe ta saboda za su laƙa billboard. Babu ta.
Ranka daɗe, ana zargin cewa zuwa ofishin APC ɓangaren AA Yari da kuka yi yana alamta cewa za ku aiwatar da umarnin mai daraja gwamna ya ba da ne domin a rushe abin da ofishin 'yan adawa, na rushe ofishin 'yan adawa.
Ai na gaya miki wata magana. Wanga is as simple as ABCD. Kin fahimce ni? Doka ko ga wana ta hito da muke uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi ya aza gini inda ba tsarin da ya ansa ba, mun ka bashi notice ya kiya, wallahi sai na rushe shi. I'm telling you. Ban tsoro. Ki kallon da kyau ki gani. AA Kaura da aka ce miki, billahi lazi international ne ni. Sun san na san su. Kalwa ta san inna, inna ta san kalwa. Billahi lazi duk abun da sun ka shiryu mun san da shi. Dan ni da zaka anshi license ta cewa zaka buɗe gida, zaka gina gida, ka je ka mai shi ofishin siyasa? Je ki dibi constitution na ƙasa ko ki dibi constitution na Zamfara. Haka ya ba su dama su yi? Sannan mai daraja gwamna ko ya ban umarni ko bai ban ba, idan ya rantsar da ni ya kawo ni ofis, ba zan aiki abin da ya kawo ni ba. Ranar lahira ba ni Allah zai tambaya ba? Qur'ani mai tsarki fa aka bani, aka ce ya aiki, ni rantsuwa da shi zai yi aiki. To dan ni da zan je tsoro? Ban jin tsoron kowa in dai kan aiki na nake. So don haka ko na je jam'iyyar adawa, na je duk symbol din, duk poster da akwai wadda har ta shahi tamu na bambare ta. Duk poster da ta shahi tamu, ina zuwa, duk poster da ta shahi tamu na bambare ta. Sannan mai daraja gwamna is the chief executive na state, umurni ne ya shafi umurnin kowa, kuma chief security na jiha. So don haka ga mun je wajen nan ma mun ga abubuwan da ba su kamata ba ana yi a wurin. It's not supposed to be an office, bai kamata ba. Zamfara APC guda gare mu. To dan ni da wasu za su ware su koma kenan? Kin ga suna bida a haddasar da hitina a Zamfara. Suna zauna wasu da adduna, wasu da gorori, wasu da mi, ana kiɗe kiɗe, ana wasu abubuwa a wurin. Dan me? For what? Tsoron su zamu ji? Lokacin tsohon gwamnati da ta wuce, ko billboard kasa sai an ba a kashi. Ka sa poster su ana saura kwana 3 a tsaye da ɗan takara an kai kan da koguna. What are you saying? To mu dan sun raina mu, su suna samu da billboard, suna samu da fastoci, suna henti gidaje, suna APC. For what reason? Ba wani wanda muke tsoro, dan ran mu ga hannun Allah yake. Allah ya rubuto in yau mun mutu AA Kaura, to wa'adina ya kai ga yau zan mutuwa. Ba wani mahaluki wanda ya sai kara mini ko daƙiƙa a nan cikin faɗin duniya. To ban tsoro akan aiki na dai, wallahi ban tsoron kowa. Tsoron hakan ga duk wata tambaya da kina zuwa jam'iyyar adawa, yes, ba jam'iyyar adawa bace, shedana ce, domin dokar ƙasa bata ba su dama su yi faction su koma wani wuri ba. Dan ni
Ranka ya daɗe, to waɗannan allunan na billboard mun ji kun ce suna da haɗari wasu wurare da aka basu. To mun ga wasu har yanzu suna nan a wurin investment house da can wurin gidan mai daraja gwamna zuwa fadar gwamnati. Shin har da su kuma kun ba su notice a tada su, a cire su?
Halan kurma kake, baka ji maganar da na gaya maka ba. APC guda ce a Zamfara.
Eh, shi ne nace an ba su.
Ina zuwa, ina zuwa. APC guda ce a Zamfara, ba mu da faction. Duk wanda ke so ya sa billboard ya zo ZUREP. Kuma APC, in dai da logon APC za ka sa shi a Zamfara, to ka je ka yi mubaya'a ga mai daraja gwamnati, saboda shi a shugaban APC na jihar Zamfara. Sannan kuma chairman party ɗin Tukur ɗan Fulani ne, ba mu da faction.
Da farko ranka ya daɗe, ka ce ai wannan bai shafi siyasa ba, kowa ta kama kan shi, kowa ya zo kan shi za a.
Ai doka ce, in kai yau da ɗan jarida ka je ka kafa signboard ko na advertisement ne, wallahi sai na gayyace ka zuwa sun kuma sai na cire shi.
Yanzu kenan za ka gayyaci su bayan APC wai?
Na kai musu quick notice na su cire shi.
Na ku da ɓangaren ku.
Kowaye, whosoever you are, kowaye ka sa billboard ko ka sa signboard, doka ta ratsa ka sai na hauka.
Baya ga signboard na siyasa, akwai wurare da ka ziyarta, musamman irin wurin a katako.
Na'am. Na'am.
Me ka faɗi musu?
Na faɗa musu duk inda haƙƙin gwamnati ya shigo, to su yi ƙoƙari da Allah su buɗe wurin, saboda cunkoson da ake samu, ana samun haɗarurruka, ana samun accident da abubuwa. Mun faɗa musu su buɗe wurin, kowa ya koma bakin shago ne ya ci gaba da mu'amala ta. Amma duk inda haƙƙin gwamnati ya bi, to da Allah su ba mu haɗin kai a buɗe wurin saboda a rage yawan cunkoso da kuma yawan haɗarurruka da ake yi a wurin.
Ranka ya daɗe, wannan hanya da kuka ɗauko, kana ganin ko cewa mai bullewa ce?
Kai yanzu saboda Allah da Annabi, duk abin da a haɗari ga rayuwa ga al'umma baka burin ka yi shi, ka gyara shi. In ka ɗauko gyara sai ka ji tsoro wani. Je Kaduna. Ko don ZUREP Zamfara ba a nuna muku ZUREP abin da take nufi ba a cikin haɗin jihar Zamfara? Ba ku san ma meaning ɗinta ba. Ka je Kaduna, ka je Kano, je Kebbi, ka je sauran makwabtakar da suke zagaye, ko ka je Abuja. El-Rufai da me ya yi amfani ya gyara Abuja? Da hukumar ZUREP da Urban and Regional Planning Board, da ita ya yi amfani ya gyara Abuja. Da mi El-Rufai ya yi amfani ya gyara Kaduna? Da ita ya yi. Kai, tsaya in faɗa ma, in ka hito aiki, in ni hito aiki ba tsoro, ba gudu, ba ja da baya.
Ranka ya daɗe.
Idan ni hito yau, AA Kaura ni hita da suna aiki ni tahi, to na hiso ya halbe ni, za a halbe ni, na san tsakanin da Allah ni hita wajen aiki.
Ranka ya daɗe, yanzu in kuka ba su umarni su hente ofishin su, su cire waɗannan allunan, ba su cire ba, wani mataki za ku ɗauka?
Ba ruwanka. Ba ruwanka. Ba kai da ka directing ɗina in faɗa maka abin da za mu yi ba.
A ina al'umma ake.
To ko al'umma ba dole sai na faɗa ma me zan yi ba, matakin da doka ta ɗauka na hukumar ZUREP shi za mu bi. Ba wai illegal muke yin abun ba. Muna da dokoki kuma muna da littafi wanda doka ta ba mu dama mu aiwatar da abu. So za mu bi, ba jahilci za mu yi abun ba.
A baya ga Mutane na kuka akan cewa mutane musamman a jihar Zamfara ba a bin dokokin da sun ka shata wannan hukuma na yin gine-gine bisa ƙa'ida.
Na'am. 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 Na'am.
A halin yanzu ka shiga ofis, waɗanne matakai za ka bi domin ganin cewa al'ummar jihar Zamfara, kafin kowa ya aza gini, musamman babban jihar Zamfara, sun bi wannan hukuma, sun nemi umarninta kayan su fara gini?
Za mu yi enlightenment. Duk abin da ya kamata mu faɗa ma al'umma domin su gane, za mu faɗa musu. I will just come in. Kuma duk abin da ya kamata wanda za mu ɗauki matakai suna nan, muna meeting da daraktoci na da kowa nau da director general nau, muna ta planning, muna tsare-tsare abubuwan da ya kamata mu yi wanda za mu ciyar da wannan jiha kuma mu faɗa ma al'umma haƙoƙan da ya kamata su yi amfani da shi, insha Allah.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi al'ummar jihar su ba ka goyon baya?
Na'am. Al'ummar jihar Zamfara Ina zuwa, ai ba sai ka faɗi kira ka ce wani irin kira zan musu. Ina so su bani haɗin kai da goyon baya. Saboda me? Saboda sai da al'umma kake tafiya da al'amura. Su bi doka da oda. In sun ka bi doka da oda, mun wanye lahiya. Ba ruwana, ba wai wani abu nake so ga wani ba. Ba wani abu da nake bida, ba kalar rayuwar da ban gani ba, ba abun da ban ba, rayuwa dai tana faɗin duniya, ba wani mahaluki wanda nake tsoro banda Ubangiji na. So don haka ga yana kira ga al'umma da su bi doka ta hukumar ZUREP. Su bi dokar, in za ka gini, ka zo a nan, ka bi ka'idar da ya kamata ka bi kamin ka aza ta. Amma in ka tsallake ka'ida, to mu ma za mu yi aiki da abin da doka ta ce. Wannan shine kirana ga al'umma.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.